Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Mu'azu a wannan mako. Tare da babbar baƙonmu ta wannan mako, wato Air Commodore Rahinatu Garba MNI, Magayakiyar Waja. Za mu tattauna da ita akan wasu abubuwa da suka shafi harkokin yadda aikace-aikacen mata yake a aikin ɗamara. Sannan kuma idan ba ku manta ba, Air Commodore Rahinatu Garba ɗaya ce daga cikin jami'an da suka yi ritaya ba da daɗewa ba, sannan kuma ta shiga ta ga yadda aikin sojan ƙasa yake, sannan kuma ta ga yadda aikin sojan sama yake a inda a nan ta yi ritaya. Barka da shigowa cikin shirin.
Barka mu dai.
Za mu so mu ji yaya aka yi daga aikin soja na ƙasa kuma kika koma aikin soja na sama.
To masha Allah. Bayan na gama digiri a Jami'ar Ahmadu Bello University, sai na applying a commissioning a Nigerian Air Force a 1998 kenan ko 1998. Allah bani nasara na samu. Na yi training kuma sai aka yi deploying ɗina, sai na fara aiki a Air Force da rank ɗin flying officer, wato lieutenant kenan. Eh, lieutenant. Nan na fara aikin Air Force, sojan sama kenan. Amma a fannin education, physical education, wasanni, na aka posting ɗina a nan Air Force Base Kaduna, inda na fara aikina kenan na sojan sama. A matsayina na mai horaswa ga duk wani instructor ko malamin motsa jiki da kuma koyarwa na training ɗin kurata.
Akwai bambanci ne tsakanin aikin sojan ƙasa da na sama, musamman ga waɗanda suke su mata ne?
A babu, ai kaman ya danganta daga fannin da ka ɗauka. Fannin da ka ɗauka, in a can ma kaman department da nake a nan Air Force, akwai shi dama Army. Ko daga Army ma haka na fara, daga wannan department ɗin na bari na Army na sake dawowa Air Force, na maintain the same department na physical and health education. So ba wani bambanci sosai. Bambancin kawai dai maybe daga wajen su pilots. Yauwa, tunda Army ma kuma suna da nasu wannan section ɗin, but not ba kamar na Air Force ɗin ba.
A baya a aikin soja kin ɗan bamu labarin lokacin da aka yi faɗan Kafancan, wanda ya ja hankalin masu kallon mu sosai a aikin soja na ƙasa. Da kika dawo abin da ya shafi aikin Air Force kuma, wani ƙalubale wanda shine babban ƙalubalen da kika fara fuskanta a lokacin da kika shiga ɓangaren abin da ya shafi na Air Force?
Eh, tabbas mun yi wannan kwantar da tarzoma na Zangon Kataf, ba Kafancan ba ne?
Zangon Kataf ne.
Zangon Kataf, wannan crisis ɗin. To a Air Force akwai a nan dai a Kaduna akwai lokacin da aka samu wani matsala shi ma a nan cikin Kaduna wanda muka fito. Amma wanda dai na san na fito ɗaya daga cikin waɗanda aka turo su cikin gari lokacin ina officer tsakanin Kawo. Area Kawo aka ajiye ni. To a gaskiya wannan ma akwai tashin hankali wanda a lokacin ina jin daga hayan banki, saboda yadda na ga tarzoman ya fara ƙone-ƙone ne, kashe mutane kawai kaga an sare mutum ya faɗi, kafin ka je inda na wuce, na wuce ba abin da ya faru, amma da nake dawowa ta wajen hayan banki kawai sai na ga gawaki ne a ƙoƙƙone da ake mutane. To hankali na mugun tashi saboda a lokacin hanyoyi sun toshe. Dole muka bi ta hayan banki da reverse. Muka ƙoƙari muka ƙuƙƙusa muka samu hanya muka koma cikin bariki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai fita na ƙasashen waje. Inda na je as a military observer, abin da ake ce masa wato sojan ido, sa ido.
Eh, sa ido.
Yawwa. Yanda dai zan iya bayanin sa kenan a Hausa, sojan sa ido. Tunda mun je wurin ba wai mun je mu yi faɗa ba ne ko mu yi wani abu, amma mu lura da abubuwan da suke faruwa a wurin. Tunda shi ma can faɗa ake yi, an daɗe ana wannan faɗan, ana ta kashe-kashe da sauransu. To saboda an samu sulhu, aka kikkira su United Nations ta requesting countries members ɗinsu da suke tare da su, suka nemi sojojin su zo su taya su wannan aikin.
To ina ɗaya daga cikin wanda suka je wannan aikin MILOP ɗin.
Wace ƙasa kenan?
A ƙasar Burundi na fara zuwa. Kuma na je as MILOP and a military observer kai. Na je as military observer a wurin. To na yi shekara, ina jin ɗaya da 'yan watanni.
A can ƙasar Burundi.
A nan ƙasar Burundi wajen kwantar da tarzoma. Alhamdulillah, sector na farko da aka bani shine Gatumba. Gatumba sector. Nan ne aiki na da sojojin ƙasashe daban-daban, ƙasashen Larabawa, Asia, duk dai ƙantarin da suka zo, duk mun haɗa kai.
Don a kwantar da tarzoma.
Da a kwantar da tarzoma. Kuma da shike mu ba mu riƙe bindiga. Mu dai ko mu je mu observe me ke faruwa, mu rubuta report, mu tura. Shikenan abin da muke a wurin kenan.
Duk da cewa kin shahara misali a wurin harbi kamar yadda kika faɗa lokacin da kike aikin sojan ƙasa. A wannan kwantar da tarzoma da kuke yi ɗin, wannan ƙwarewar bai amfani a wannan lokacin ba?
A'a, to ai kamar na gaya maka, ko tsinke bai halatta, ba halatta maka ka riƙe ba. Tsinke wannan da ka sani ba, saboda ka je ne for peace. Ai an je ne a maintaining peace, so babu yadda za a ce za ka ɗauka. Ainihin masu ɗaukan bindigogi suna da gefensu daban. Amma mu kawai mun je ne mu observing, mu rubuta report ɗinmu, sakamako mu tura, mu ce ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Shikenan mu tura musu, su kuma can sun san me ya kamata su yi, sai su taking action a kai. Amma maganar bindiga babu a lokacin gaskiya.
Aƙalla ba a ƙasar ba, kin je kaman ƙasashe nawa?
Eh, bayan na dawo daga ƙasar Burundi, ina dawowa, ina jin ko wata, ban kai wata 3 ba. Wata ma, wata na na farko ina zuwa, na je na zanna, na gama rubuta report ɗina, na je headquarters. Sai aka ce kuma ana neman mace wanda ta taɓa zuwa mission wani ƙasa wadda take da sanin wannan abun. Ana nema wanda za a tura kuma wata ƙasan. Saboda requirement ɗin kenan. Yana ɗaya daga cikin requirement ɗin.
Sai ka taɓa zuwa wata ƙasa.
Sai ka taɓa zuwa Wata ƙasan tukunna ka je wannan. To ni gaskiya ran da na zo na kai report ɗina, sai aka ce yauwa gashi na zo, har an tura, sun tura ma New York akan ba su da wata. Sai ga na zo, tun da ni ce mace na farko da na fara zuwa Air Force. Na je na dawo. Sauran suna can Liberia.
Ke ce mace ta farko?
Ni ce ta farko da na tafi. Na je kuma na dawo. Sauran 'yan uwana biyu suna Liberia, don mu uku ne. Biyu suna Liberia, amma ni na fara tafiya, so term ɗina ya ƙare kafin su. To na dawo kenan, sai aka samu wani opening. Samu wani dama, sai aka ce to ana neman mace guda. To ran da na zo sai aka ce min to in shirya zan wuce Nepal. Na ce to kayana kuma bai iso daga Burundi ba, ya za a yi? Ban ma gama abin nan ba, suka ce to in je in gaya musu yaushe zan yi. Sai na rubuta date ɗin da zan je, na je UN House. Na ce musu na dawo kenan, kayana bai iso ba. Su ɗan ban lokaci. Sai aka bani lokaci kuma na sake kintsa na koma Ƙasar Nepal nan kusa da India.
Nepal.
Shi ma nan na ƙara shekara guda a nan Nepal. Can ma mun je ne as arms monitor, wato mai gadin bindigogi kenan. Mu lura da bindigogi saboda ka san tarzo faɗan tsakanin gwamnati ne da su Maoist. Yawwa. Da wanda suke son mulkin ƙasan su ma. To faɗan tsakaninsu ne. So lokacin an riga kowanne ya ajiye makamin shi, me ya kamata sulhu. To mu kuma mun je saboda mu tabbatar cewa wannan sulhu ɗin da ka'idodin da aka shimfiɗa musu, United Nations shimfiɗa musu, sun bi shi. Saboda haka shi ma za mu je ne mu duba me ke faruwa, ba wanda ke cin zarafin wani. Duk abin da ke faruwa shi ma za mu rubuta report mu tura a cell su je su fahimci me yake faruwa, su kuma su ci gaba da yin aikin su ma a can sama. To mu namu kenan. Shi ma a nan Nepal. Abin da muka yi kenan. Eh, a Nepal.
Nan ma kin samu kamar kusan shekara ɗaya.
Na samu kusan shekara ɗaya shi ma a Nepal.
Daga nan kuma sai wace ƙasa?
To daga nan sai na dawo Najeriya. Da na dawo kuma na ci gaba da aiki na normal,
yadda ake yi.
Yadda nake yi. Na ci gaba da shi.
To kamar misali kin san a nan arewacin Najeriya ana samun ƙalubalen mata su shiga aikin ɗamara kamar yadda muka yi a baya. Zan so a ce masu kallon mu a daidai wannan gaɓa kin yi musu bayani, idan yanzu aka ce ki ba wa mata shawara game da shigowa aikin ɗamara, wane amfani kike fara tunani wanda mata za su yi idan sun shiga wannan aiki?
A gaskiya amfanin suna da yawa, sai dai in faɗi kaɗan daga cikinsu. Na ɗaya dai za su samu 'yancinsu.
Su mata.
Mata za su samu 'yancinsu. Ga kuma kin samu aikinki. Aikin ma fa a federal ce.
level. Kuma ba wanda zai taka miki haƙƙinki saboda za ki san hagunki, za ki san damanki. Kuma za ki iya samun dama ki taimaka ma sauran mata. Ko farin kaya ne ko tana cikin aikin ne, kana da wannan daman. Kuma gashi jarumtakanki ya ƙaru. Jarumtakanki ya ƙaru. Kai hatta tsarin cikin gidanki kin san yadda za ki bi da shi. Da iyalanki da maigida da komi. Saboda rayuwan da ke ciki gaba ɗaya kamar duk rayuwar ɗan adam ne a ciki. Sai dai in baka yi amfani da koyarwa da ake yi ba. Amma komi is well packaged. Sai da kai baka yi amfani da wannan dama ba, za su baka duk dama. To wani faɗi tashin nan daga nan za ka koya wannan abu yana da kyau, wannan bai da kyau, wannan hanya kamata ta yi, wannan shine bai kamata ta yi ba. Amma akwai dama sosai.
A tunaninki menene ma ya sa mata a nan arewacin Najeriya ba sa son shiga aikin soja?
Wallahi tsoro ne kawai. Tsoro ne da kuma kamar yadda na faɗi daga baya, ba mu samun goyon baya daga wurin iyaye da wurin 'yan uwanmu maza.
Amma kina ga an samar da yanayi mai kyau wanda macen za ta iya shiga ba tare da wani fargaba ba?
Tabbas yanzu za su samu dama sosai ma. Saboda kamar yadda nake faɗi da, openings ɗin ba yawa, daga likita ne sai maybe mai catering service supply. To amma yanzu duk area ba inda aka restrict ma mace, aka hana mace. In dai za ki yi aikin ki, za ki iya zuwa ki je ki. Yau muna da pilots mata. Shine dai ƙarshen ta kenan a Air Force. Yau muna da pilot mata. Babu engineers muna da su. Dukka suna nan, kowa na aikin shi. Suna yawan shigowa. To kamar yadda ke faɗa, arewa ne ba mu da su da yawa. Shi yasa a kullum mukan ba su ƙarfin gwiwa su shigo aikin nan. A cire wannan tsoron. Kada ka bari wani ya ce kai ka je ka gani da idonka mana. Ka je ka gani da idonka shin menene a wurin nan. In ka zo ka ga cewa bai maka ba, sai ka rubuta ka tafi. Ba wanda zai tilasta maka. Ra'ayinka ne yasa ka shigo kuma ra'ayinka ne zaka voluntary ka rubuta ka tafi.
Wane sauye-sauye aka samu daga lokacin da kika shigo aiki zuwa yanzu na yadda su matan suke shigowa?
A gaskiya sauye-sauyen yana da yawa, especially on the issue na gender. Issue na gender balance da muke ta fighting.
Wato daidaito tsakanin
daidaito tsakanin maza da mata. Yauwa, a service ɗin. Suna ɗaya akan ƙoƙarin suna yi, sai dai dole su ƙara saboda wajen recruitment ɗin sai gani ɗan chance da ake ba mu matan ba shi da yawa. So sai ga wacce mace ce kai ko na je ma ba ɗauka na za su yi ba. To akwai wannan gender issues ɗin, akwai abubuwa da yawa wanda ni na san lokacin da muke service mun yi ƙoƙari mun sassa su saboda me? Mu jawo ra'ayin matan nan su shigo. Yauwa, a su jawo ra'ayin su shigo. Kamar 'yar arewa za ta ce maka kai ni fa ba zan shiga ba saboda ban saba barin kaina a buɗe ba. Ko? Yauwa. Mu a lokacin mu mun yi haka ɗin saboda mu zo mu nuna musu cewa mun, saboda niyyar mu. Saboda niyyar mu muka shiga. Yau ba mun yi ba ne saboda mu ci ma mutunci addini ko a'a, Saboda muna da wata niyya a zuciyarmu wanda ina fatan ni kan na ci ma wannan, na ci wannan, na samu wannan nasara.
ko al'ada.
Yauwa, to a yanzu muka yi ta ƙoƙari muga cewa ko da ɗan kwali ne, yau ga Nigerian Police suna sa ɗan kwalin. Ɗan kwalin nan shi zai sa ka ga 'yan matanmu suna shigowa. Ko ba arewa, yawancin wurare da yawa, saboda option ne for comfort. Mace kina zanne kanka nan in sanyi ya kama ba za ka samu option da za ka for comfort ba. Ba za ka samu daman da za ka yi aikinka cikin natsuwa ba. Babu yadda za a yi ana sanyi ka ce baka da option sa wando. Ka gane abin da nake nufi? Saboda mu karan kanmu mun yi koyi ne ga Royal Air Force. Saboda yasa ba za mu yi koyin sauran abubuwan saka kayan su ba. Wannan uniform ɗin da sauransu ai yana da option. To a lokaci na ni dai na san na yi ƙoƙari na ba da na gudumawa a wannan saboda mata su ta shigowa. Ba zan manta ba, wata ta mun tambaya ta ce mun a lokacin da muke na representing Air Force a nan Defense Headquarters a kan yanayin abin ga gender ɗin, gender policy, Armed Forces gender policy. Ni na representing mata abin nan na Air Force. Na ba da gudunmawa na sosai. Akwai inda na ce musu muka yi maganan wannan ɗan hulan da zaka ɗan sa ɗin. Wanda zai blending mata, musamman mata.
musamman
Wannan bai da alaƙa da addini.
Ba da halaka da addini, mace mace ce. Kuma mu muna da peculiar, muna da abubuwa, problems ɗin wanda mu kaɗai muka san me muke ciki. To idan ba mace ba ne ta fito ta faɗi, namiji ba zai sani ba. Namiji ba zai sani ba ciwon mace 'yar mace ne. Saboda haka mu da muke da gaba ɗin, muka iso wannan ran mu ya kamata mu fito mu san menene muka wani challenges muka samu, kuma ya za a gyaro ta. Wannan sa hulan ba zai hana ka yin aikin ka ba, amma shine zai baka ma ƙarfin gwiwa ka zanna ka yi. Zan iya zama ina cikin nan saboda ina mace in ce kai, sanyi ya fara damuna kwakwalwata, ban isa sa dan wani abin da zan rufe ba. Meanwhile ni watakila ni computer operator ce wanda ina zane ne dindindin ciki. Zan iya fita operation ƙasashe, kwantar da tarzoma su wajen su Maiduguri, Zamfara, sauransu. Ana sanyi ta wannan wurin. Bai kamata in sa skirt ba. Ya kamata in sa wando ne, option for wando ko? A yawwa. Ya kamata in rufe kaina. In ka gani yanzu yawancin yaran suke operations, mazan ma sai ga mutum ya ɗauko kyalle yana rufe kai saboda mai sanyi kafin ya je ce zai yi aiki. So wannan dole a ba mu mata dama saboda su cimma burinsu, saboda su make nasu contribution din a aikin. Wa'annan ɗan ƙananan ƙananan abubuwan shi zai jawo su, sai an duba yanayin matan nan, shin me ya kama da ku? Yau America mata na sa hula, suna da option na wannan ɗan hulan da za su sa saboda ya tare musu sanyi, ya ba su option na comfort.
Su ji sun sake.
Su ji sun sake, sun ba da gudunmawarsu sosai. Da kuma muna ta ƙoƙarin a lokacin kafin in bar service, na san muna ta ƙoƙarin a yi ɗan creche inda za a ajiye mace, ita take da aihuwa, ita take aihuwa, ita take reno, tana aikin nan, hankalinta na gida yaronta. To ba ta da, ya kamata a duk wani office ya kamata ana da abin da ake kira creche wajen reno. Tana da option ta taho da ɗanta da naninta suna wannan creche ɗin.
Akwai wasu dama da ake ba wasu masu larurar ciki ko haihuwa ko jare.
Akwai dama ƙwarai da gaske, ana bayarwa Ƙwarai da gaske wannan ana bayarwa. Sai da a ƙara kwanakin. Ana bayar da maternity leave ɗin nan in ya zo duka da wurin awon ki za ta kai takardun ki ki nuna akwai wannan tsarin, alhamdulillah. But bayan ta aihu fa.
Matan aure ma za su iya shiga kenan.
Matan aure A tabbas. Ba za ka shiga kana da aure ba gaskiya, saboda shekarun da za a ɗauka maka. Akwai training, basic training ɗin nan ba za ki iya ba. Gaskiya in a ce wai kin yi aure ne kin fara aihuwa, ba zai yiwu ba saboda ƙarfinki. Ƙarfinki da training ɗin ba zai yiwu ba. Akwai shekarun da ake ɗauka nan daga 18 ko?
Sai dai kafin aure.
Yawwa, kafin aure. Akan akwai shekarun da ake ɗauka. Yawwa, lokacin da ƙarfin kin gama training, shi ma in kika shigo za su baki shekarun da zaki kafin ki aure. Lokacin kin riga kin ba da ɗan gudumawanki, sai a baki option ɗin ki je ki aure. Kuma sai kin yi applying. To amma kamar abin da ke nufi, idan macen ta aihu, shin renon da aiki, to shi ma wani challenge ne. Babu yanda za in baka 100% ɗana na gida na kuka, ko kuma ina zanne nani ta kira ta ce, "Ah mommy, ga wance fa ba lafiya, ga wance tana jin kaza, tana jin kaza." Wani lokaci ba mu san abin da nannies ɗinmu suke da yaran nan a gida ba. So idan aka ba mu dama, ba mu kaɗai ba, soja kaɗai ba, hatta farin kaya muna da buƙata. Ya kamata duk ministries, duk wani parastatals suna da creche, suna da wurin reno. ‘Ya'yan nan da namu ne da na mazan. Su karan kansu mazan suna da matan.
Sosai.
Wasu ma suna da matan, mazan su sojoji ne, officers ko kuma other ranks.
Ba a iya dai tura mace tana da yaro misali kamar na shekara 4 ko 5 a tura ta yaƙi.
A shekara 5 ai yayi ƙwari.
Za a iya tura ta yaƙi?
Za a iya tura ta mana, ai ta yi signing, ta riga ta sa hannu a takarda. Kafin ta shiga aikin ta riga ta sa, at any time za a iya ɗaukan ta a kai ta ko ina. Ta ce eh. So shi yasa dole ki zo ki zanna da wannan abu, amma shekara 5 kan ai yayi wayo. Yayi wayo.
Amma ƙasa da haka ne ake iya dubawa a gani.
Eh, ƙasa da haka wajen reno, kaga yanzu a ce mace ta haihu, bayan wasu ɗan lokata da aka bata dole ta koma aiki. Yana shekara 1 ko kafin shekara 1 yana shan nono fa kar a manta. Yana shan nono fa kar a manta.
Amma a wannan gaɓar ba za a iya tura
Yawwa, akan kullum to za a ce maka yaro na ina son je gida yanzu ƙarfe 12 ya kamata in bashi mama da sauransu. Amma idan da creche ɗin nan, wallahi hankalin ta kwance, ko gari zai waye za ta zanna ta yi aikin ta cikin lumana.
Amma an tanada don
Ba a tanada ba, shine muke ƙoƙarin mu yi ta wannan campaign ɗin. A tanada musu wannan wurin. To za ka ga matan da yawa suna shigowa. Saboda an ba su option. Cewa za ku iya shigowa, to babu wannan options ɗin daman da za su zo su yi. Zan yi aiki, zan yi reno. Kai ba za ka yi reno ba. Yawwa, wani lokaci ma baka san matanka ko ta haihu ba, direban ka ne kawai zai je ya ɗauki matarka.
Ya wuce da ita asibiti. My wife za ta aihu, a kai ta asibiti. A'a, mata ta aihu, direban ka za ka aika ko Udul ya je ya ɗauko maka ita fa. Cikin nan ɗan nan na cikin za ta fi asibiti da shi.
Amma akwai yiwuwar misali, kamar a nan arewacin Najeriya, mata kamar ko nawa ne kuka kai mataki irin naki a aikin Air Force a nan arewacin Najeriya?
A nan arewacin Najeriya muna da ɗaya a Navy, Rear Admiral Jamila.
A Navy?
A Navy.
A Air Force
ruwa. A Air Force muna da Air Commodore Habiba Garba.
Yar arewa Kuma ta zo bayan ki ne ko kafin ki?
Yar Adamawa ce. A Senior ta ce, su ne yan medical. Tana medical ce.
Masha Allah, ita ma ta kai matakin Air Commodore.
Ta kai Sosai kuwa, ita ce ma Air Commodore na farko a Nigerian Air Force a mata.
a mata. Masha Allah. To ke kamar ta nawa ce?
A arewa?
Eh.
A ni na biyu ne.
Ok, ke ce ta Eh.
A Air Force ba? A arewa ni ce na biyu.
Kuma bayan ke ba a ƙara samun wata ba?
A arewa yanzu haka a Air Force tukunna. Muna dai tsammanin insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu same su.
Kamar a misali yanzu a nan idan aka ce ki ba wa mata shawara misali game da yadda harkar aikin soja na mace yake, misali tunda yanzu ke duk kin san wasu ɗannan abubuwan, akwai abubuwan da yanzu kin faɗa mana a baya, amma za mu so ki ƙara maimaitawa masu kallo a daidai wannan gaba, ki ɗan gutsura musu yadda aka yi kika shigo aikin a matsayinki na mace da irin yadda gwagwarmayar da aka yi zuwa har aka kai matakin da ake.
To a gaskiya na farko dai ra'ayi ne ya shigo da ni, tunda tun farko ina da ra'ayin shiga soja, kamar saboda yawanci abubuwa na kana ganin ina yin shi da abubuwan ƙarfi haka dai ina yin shi na wasanni da sauransu, nakan yi wannan. Yawwa, kuma dai mata a gaskiya kamar shawaran da zan ba shi ne su shigo aikin nan. Ana musu tanadi, ana kan yin tanadi, ana ƙara canza abubuwan, ba kamar na da ba ne. Yanzu tunda an san mata na zuwa, ana ƙara lura a gani menene buƙatunsu. Ana ƙara lura a kai menene buƙatunsu. To amma idan ba su shigo ba, ba za a san me buƙatan ba. Za a ce ai ba amfani tunda ba mu da su da yawa. So me kuma amfani sai mun samo musu abin da ya kamata. Amma idan suka shigo din da kaɗan da kaɗan, su ma yadda muka ba da gudunmawar mu muka tafi, haka za su ba da gudunmawa su tafi. Amma aiki ne wanda za ka yi alfahari da shi, aiki ne wanda jiharka za ta yi alfahari da shi, aiki ne wanda iyayenka da 'yan uwanka da duk wanda suke gaba da kai za su yi alfahari da shi.
Masha Allah. Akwai kamanceceniya tsakanin sojojin misali ƙasashen da kika je da kuma namu na nan Najeriya, musamman su kansu mata?
Eh, tabbas akwai.
Eh, kamar irin su Burundi da Nepal.
Abin da kan a wurin da na je can Burundi din, ka san kamar na gama ƙasashe da yawa sun zo. Su Malawi sun zo, India sun zo, as military observers.
Duk da
Akwai suna da
Wato aiki ne na haɗin gwiwa kuke
Na haɗin gwiwa ne. Na haɗin gwiwa ne, ƙasashe daban-daban members. Akwai waɗanda suka zo as contingent. Su ne masu Contingent kamar sojoji ne su waɗannan.
Me kenan?
Sun zo ana ajiye su bataliya bataliya. In wani abu ya tashi za su fita da bindigogin su, su fita su je su yi abin da za su yi.
Na ƙasashe daban-daban.
Na ƙasashe daban-daban. Su Pakistan yawanci ya danganta ƙasan da za ta iya bayarwa ne, ta yadda za ta ba da sojojinta sai su je, kamar yadda sojojin suka je Liberia, suka je Sierra Leone, suka yi rawan gani. To haka shi ma a can yake. Za ga Pakistan tana nan, South Africa tana da contingent, su kuma wa'annan suna harka da bindigogi. To amma mu fannin mu observers ne, sojan ido ne, mu kalla mu ga me ke faruwa, mu ba da rahoton mu. Yawwa, kamar yadda na faɗa, na aiki da officers daga India da su Malawi da su Zambia, haka duk na aiki da su. To sai na lura cewa kamar yadda ke faɗi, su ana ba su dama sosai, especially na dressing ɗinsu. Abin sha'awa kaga mutum ya shigo kamar da ba magana.
Amma akwai bambanci na juriya tsakanin sojojinmu mata na nan Najeriya da kuma na wasu ƙasashen?
Tabbas. Ai ba su turo, suna turo ƙwararrun su ne su ma. Su ma suna turo ƙwararrun su ne.
Ƙwararru suke turowa.
Ƙwararrun su suke turowa.
Amma still a hakan watakila sai an samu ɗan bambanci na juriyan aiki.
A dama ai kaga Kamar ni da na je Burundi, I make sure cewa na representing Nigeria, na portray image ɗinta yadda ya kamata.
Yadda ya kamata.
Babu abin da za a yi bana ciki.
Babu abin da za a yi bana ciki. Har ya zamanto saboda ƙwazo na aka bani team leader. Immediately aka bani team leader, aka tattara, I was captain equivalent lokacin, flight lieutenant. Aka tattaro duka captains da ke mission ɗin. Duk team leaders ɗin daman daga su majors ne ko lieutenant colonel haka. To ni captain ce, dole ina ƙarƙashin major. Amma saboda ƙwazon da nake nunawa, in wajen harbi ne aka zo ana za a yi competition harbi, zan shiga. In wajen sports ne, zan shiga. In duk abin da ka sani zan yi. Kuma ya zamanto in wajen report ne ma, saboda yanayin yadda nake neman report ɗina a wajen su wa'annan mutanen daban ne, sai kawai suka ce a bani a ban team leader. Sai aka tattaro duk captains da suke wannan mission ɗin, aka sa su a ƙarƙashina.
Amma kin taɓa jagorantar rundunar maza?
Shi ne ainihin jagoranta. Ni ce.
Maza.
Kwarai da gaske, dukkansu a team ɗina suke. Na DDRR, Demobilization, Rehabilitation and abin nan na wannan mission ɗin. Ni ne leading ɗinsu, dukkansu maza ne, ni kaɗai ce mace.
Amma kin taɓa karɓan wani kambu misali na girmamawa daga lokacin da
Eh, an ba mu award. Tabbas an bani award. Kuma report ɗina is one of the best. In fact, report ɗina ya an rubuta a ciki saboda ƙwazo na ya sa ya zamanto like it's a call for, ya zamanto ana neman mata da yawa su zo mission.
Masha Allah.
Su zo mission ɗin. It's a call for more women su zo wannan mission ɗin. A lokacin da suka ga yadda muka yi ake yi, ni kamar sauran, kamar yadda maka dai, gaskiya ba abin da ba, ni kan dai na tabbatar na hidda Najeriya a kunya, kuma na fidda service ina a kunya.
Masha Allah.
Report ɗina na nan har gobe. Kuma an turo sun gani. Kuma ba ɗan Najeriya bane ya rubuta min, ba na ƙarshen ɗan Najeriya. Ɗan Hatim, Colonel Hatim from Egypt, an Egyptian.
Wani ɗan Egypt ne?
Ɗan Egypt ne ma suka yi da shi da wani ɗan Ghana.
ya rubuta report
Na zanna a ƙarshen commanders biyu, kuma all their report commendable.
Masha Allah.
Highly commendable.
Menene abin da kika fi alfahari da shi?
A ina kenan?
Misali yanzu da kika gama aiki, kin gama aiki, ai kina tuna ai na yi kaza, na yi kaza, watakila akwai wani abu da kike alfahari da shi a ranki. Menene shi wanda na san masu kallon mu za su so su ji, watakila shi ma ya ɗan ƙara motso su, su dinga jin cewa su ma za su shiga wannan aikin, musamman mata?
Gaskiya abin da nake alfahari da shi, ɗaya daga cikinsu shine horaswa da na yi ma kurata. Yawancin shekaruna da na yi a aiki na Air Force, na fara da wajen horar da kurata ne.
Masha Allah.
Alhamdulillah, na ji daɗin aikin saboda ni ba abin da nake so a rayuwa shi kamar koyarwa.
Masha Allah.
Kamar koyarwa.
Masha Allah.
So na musu, na yi training, kuma aƙalla ba inda zan shiga, unit ɗin da zan shiga, ba zan samu soja ɗaya da ya sani ba.
Masha Allah.
Kuma a duk inda suka gani suna alfahari da ni, za su taho su zo inda nake.
Suna girmama. Masha Allah.
To wannan kaɗai yana sa ni ina jin daɗi a koyaushe har gobe.
Idan kika tuna.
Ina tuna. Kuma ina so in baka wani labari kaɗan. Da na je Lagos ma na ritaya. Abun mamaki. Ina shiga PMG ɗin inda muke zuwa mu karɓi takardu mu yi signing, mu ciccika duk abin da ya kamata na retirement. Wallahi wata guda ta hango ni ta ce duk zaga Madam Garba ta iso. Madam Garba, Madam Garba. Madam Garba, Madam Garba.
Kafin ka
Kawai kafin ka sun cika PMG, kawai sai na ji ƙwalla. Wallahi ƙwalla kawai na zuba mun, nace a'a, me ya faru? Nace to malami, nace sakamakon malami kenan. Mutum a duniya muke ganin shi.
Masha Allah.
Wallahi sojojin haka suka zo, "Madam, we heard that you retire, congratulations, kin samu promotion zuwa general, mun miki murna." Idan da ba mu zaman alheri mutunci da su ba, ko ban ba su horon da yanda ya kamata ba, wanda zai zo mun. Da yawa suna zuwa wurin ba mai kula su. Amma wallahi kafin ka ci, ka san a tebur guda ɗaya na zanna har na gama komi na.
Masha Allah.
Ogana da muka aiki da shi kawai ya ce, "A Garba, ya dai?" Na ce, "To alhamdulillah, ga yaran dai. Mommy, me kike so?" In ce kaza, za a gudu a je a ɗauko abin a kawo. Hatta wanda ya ɗauke ni passport photograph, wallahi zuwa akai aka ɗauko shi ya zo ɗauke ni hoton a wurin.
A wurin.
In ka ga inda na motsa kawai, inda na je na yi ID card, saboda ba a cikin wannan wurin yake ba, shine kaɗai daga nan na je, amma wallahi da tebul da kujera aka bani. To sakamakon kenan, shi yasa har gobe ina alfahari da wannan.
Masha Allah.
Duk inda na shiga yau ina alfahari da su.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Akwai wani abu da yake faruwa, misali, duk da cewa lokacin da aka ware wa shirin ya cin mana, zan so a ce kin ɗan yi tsokaci, watakila akwai wani abu da yake faruwa a aikin ɗamara, musamman aikin Air Force, wanda kike ji ina ma kina aiki, watakila da kin ba da gudunmawa a wannan ɓangaren.
Eh, akwai, especially na ta wajen department ɗina. Wanda a akasari dai ni ne na fara na farfaɗo da wannan makarantar bayan shekara 9 bayan na ɗauki an bani kwamandan makarantar. To a gaskiya a yanzu a fannin wasanni, saboda ni na ƙwarance. Inda zan samu wannan daman, zan sake dawowa in ba da gudummawa na sosai a wannan fannin.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, saboda abubuwan da suke faruwa na yanzu, yanayin canji na wasanni da sauransu. Zan iya ba da gudummawa na 100% kuma ko ba kuɗi, kyauta.
Masha Allah.
Insha Allah.
Wani jan hankali zaki yi wa matan Arewa musamman game da shigowa aiki a ƙarshe cikin minti 1?
To mata 'yan uwana, sai kun taho, aka ce tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Idan ba kun taho wannan aikin ba, to gaskiya za a samu matsala. Saboda kamar yadda na faɗi a baya, sai fa da ku za a yi. Yauwa, muna da mutanenmu da yawa a cikin aikin nan. Idan ba ku zo ba, ya za ku tallafa ma Arewa? Ya za ku tallafa ma Najeriya? Ya za ku ba da ku guduma? Kuna fa da ilimin da za ku yi, za ku abin da kuna da basira da yawa da za ku iya zuwa ku ba da gudummanku a ciki, ku ce haka za a yi kuma za a yi ta ɗin. In dai an ga cewa wannan abin zai kawo ci gaba a aiki, za a yi. Ni na tabbata idan kuka shigo, tabbas za ku ba da naku gudummawan da ya fi namu ma.
Masha Allah.
Saboda haka ku garzayo duk inda kuke ku shigo wannan aikin.
Masha Allah. Muna godiya anti, kuma idan Allah Ubangiji ya ƙara ba mu lokaci za mu ƙara gayyato ki dai, ko ba a fannin wannan aikin ba, watakila a wani fannin daban da za a ba mata shawara, musamman ganin cewa matan suna buƙatar shawara, musamman na arewacin Najeriya.
To alhamdulillah, na gode.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin, kasantuwar cewa mun ɗauki rabin sa'a muna tattaunawa da Air Commodore Rahinatu Garba a yayin da ta yi mana bayani da kuma jan hankali ga mata. Allah ya sa mata da ake yi don ku kun ji kuma za ku yi amfani da shawarwarin da aka baku. A madadin hukumar gidan talabijin ɗin Fact News Africa da kuma Fact News Hausa, ni Usman Mu'azu nake cewa kasance tare da ni a wani makon. Na gode.